Mutane da sannun ku, ni ne Hausa Igbo Girl. Na zo in wani magana da wannan very dark guy, kun san shi ai, wannan mutum. Ya zai ce wai me yasa Kristoci sun cika ƙarya? Eh, pastor su sai su yi ƙarya su karɓa ma mutane kuɗi, ko su ce wai ka bada kuɗi. Kuma in ka bada kuɗi ɗin za su ɗauki su je su siya private jet, ko su ɗauki kuɗi ɗin su je su siya gida. Suna da gidaje ko ina har da kasan waje fa. Sai su siya mota har police na bin su a baya, wai abin da suke ba kyau. Shine wani ya zo ya ce me yasa ba a magana Hausawa sai dai Krista Krista ake zagi. Kun san abu da yasa Hausawa ba su irin ƙaryan ƙaryan da Kristoci suke yi? Kun taɓa gan malamin Hausawa a cikin masallaci ce su kawo kuɗi? Wai su kawo kuɗi a musu addu'a? Ko kun taɓa gan inda malamin Hausawa a masallaci ya ce wai duk wanda bai bada kuɗi ba Allah zai tsine mishi? Ko kun taɓa ga a church, a masallaci, malami ya ce kowa ya kawo kuɗi, ya kawo kuɗi menene? Kun taɓa ku ga mun malamin da kun taɓa gani da private jet, ko malamin da kuka taɓa gani da escort na bin shi a baya? Amma ku Kristoci fa, sai ku ce mutane su kawo kuɗin su, Allah ya ce su kawo kuɗi, sai ku ɗauki kuɗi kuna siya private jet da mota, ku sa yaranku a makarantar ƙasar waje. Amma wanda suke kawo kuɗin nan fa takawa suke, yunwa ke kashe su a gidansu. In ai magana za ku ce me yasa ba za a kira Hausawa ba? Akan Hausawa suna da kirki, ina ga muku kullum ba ku yarda. Kun taɓa ga inda malami a masallaci ya ce wanda ya mutu ya tashi, ko wanda ya riga zai kusan mutuwa sai a je a yi arrange a ce an mashi addu'a ya tashi daga mutuwan shi, akan mutane su dinga zuwa kuma su kawo kuɗin abinci su su ba fastoci ko ina? Kun taɓa ga malamin Hausawa na ba su haka? Akan me? Akan suna tsoron. Kun san a da da an ce wai a Kristoci suna da abu da suke bauta ma, kuma Bayarabe suna da wani abu ko dutse na ma. Amma a da da me Hausa suke bauta ma? Allah suke bi. Da da Allah suke bi, har yau suna bin Allah, ba ruwansu da kuɗi. Amma ku fa sai ku zo ku ruɗe mutane. Ku da aka kawo ma Christianity a gida, an kawo muku ne fa a gida, dama dutse, waɗansu ma wani abu ku suka sa kaman bebi suka ce suna bauta ma. Amma tun da aka kawo muku Christianity, kawai kuɗi kawai suke ansa a hannun mutane, a hannun yaran mutane, su ce za su yi musu addu'a. Ai Allah bai faɗa haka ba. Sai ku zo kuna ƙarya wai Allah ya ce wannan, kuma Allah bai ce ba. Akan ku karɓa kuɗi a hannun talaka, ku je ku siya gidaje, har ku siya private jet da jeep, kuna jin daɗin abin ku, ku ce Allah ya ce, ku ansa kuɗin su a hannunsu. Akwai kusan mutane, waɗansu mutane da a gullible, ba su da hankali. Eh, an ce su kawo sai ku kawo. Kun taɓa ga a masallaci ana musu ƙarya? Ana ce musu wanda ya mutu ya tashi, ko wanda ya kusa mutuwa za su, malam zai ce ya addu'a ya tashi? Kun taɓa ga haka? Akan sun san Allah ai. Sun san duk abu da Allah ya gan dama zai shine yake yi. Amma ku fa sai ku je ku yi arrange kuna ƙarya. Kuna mutane ƙarya a baku kuɗi ku ci ku huta. Eh, shi yasa ana magana Hausa, na ce muku Hausawa wallahi suna da kirki sosai kuma suna tsoron Allah. Sun san Allah da suke bauta ma kuma tsoron Allah sosai suke ji. Ku fa kawai naku kuɗi ne kuke so. They can do anything to have money. They are too desperate. Christian ko? Kuna ganin mutanen da suke kiran kansu Christian, most of them are very desperate. Kuɗi kawai suke so. Su samu kuɗi, su samu duniya shikenan. Amma Hausa, do they care? Kun ga malamin su tsoron Allah suke ji, su yi in sun gama addu'a kowa ya je gida, akwai kujera a masallaci. Amma ku zai ku dinga kuna ruɗe yaran mutane, kuna musu ku ansa kuɗi ku ce wai Allah ya ce. In an fara zagin ku sai ku ce Hausawa fa. Ku cire Hausawa a bakin ku, sun san Allah da suke bauta ma, suna jin tsoron Allah. Na saba gaya muku ba ruwansu. Malami ba zai taɓa ansa kuɗin ka ba ya ce Allah ya ce ka kawo kuɗi ɗin, ina, ba ruwansu. So kawai in ka zo ka yi addu'a, in ka gama addu'a ka tahi. Addu'a ma kai ne za ka yi ma kanka a masallaci. In ka gama addu'a kawai ka je gida. Ba wani pastor da zai na maka wani ƙarya ƙarya wai menene menene. Wai Allah ya ce ka kawo kuɗi, Allah ya ce, sai kai wani wayo wayo addu'a ka ce mutum wanda ya mutu ya tashi. Kuma sai mutane su dinga kawo maka kuɗi, kana siya gidaje ko ina, har da private jet guda biyu, guda uku. Ka ce Allah ya ce. Ina ruwan Allah da abun duniyan nan? Ba ruwan shi. Kawai ruwan Allah kawai ka san Allah, ka san Allah wanda kake bauta ma. Kuma ka dinga bauta ma Allah a gaskiya daga zuciyarka, kar ka yi ƙarya. Eh, So in kuna ce Hausa fa, ba ruwan Hausa na zo in ga muku. Ku cire sunansu a irin wannan maganan ku, ba ruwansu. Sun san Allah da suke bauta ma, kuma Allah tsoron Allah suke, na saba ga muku. Shikenan. Ni ne Hausa Igbo Girl, ku zama ku lahiya lau.